Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya janye buƙatar shiga ƙungiyar tsaro ta NATO, wanda babban dalili ne na mamayar Rasha a Ukraine. A maimakon hakan, yana neman tabbacin tsaro kai tsaye daga Amurka da ƙawayenta, kamar dai yadda yake a sashe na 5 na ƙungiyar NATO. Wannan sauyi ya faru ne saboda rashin tabbas na samun gurbi a ƙungiyar ta NATO da kuma matsayar Amurka ta yanzu game da yaƙin Ukraine. Sai dai amma Rasha ba ta nuna wani farin ciki ba sosai game da wannan al'amari. A wani labarin kuma, za ku ji cewa wasu 'yan bindiga guda biyu, Sajid Akram da Naveed Akram, sun kai wani mummunan hari na wani taron bikin Yahudawa na Hanukkah a Bondi Beach da ke Sydney, babban birnin Australia, inda suka kashe mutane 16 tare da jikkata mutane 40. Gwamnatin Australia ta ce harin na da alaƙa da ƙin jinin Yahudawa da kuma ƙungiyar ISIS, wanda ya jawo ƙarin tsauraran dokoki kan mallakar bindiga. An yaba wa wani Musulmi mai suna Ahmad Al-Ahmad da ya taimaka wajen daƙile wannan mummunan farmaki. To, bari mu fara da yaƙin Ukraine. Shin ko me yasa Rasha ta mamaye Ukraine? Idan ka tambayi yawancin mutane, za su ce maka ƙungiyar tsaro ta NATO. Ukraine na son shiga cikin wannan ƙungiya ta NATO, amma Rasha tana so Ukraine ta kasance 'yar ƙasar da babu ruwanta. Wannan ne tushen yaƙin da ke gudana a Ukraine a yau, ɗaya daga cikin manyan batutuwa masu rikitarwa. Sai dai kuma a yanzu shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi babban sassauci kan wannan matsaya, ya janye buƙatar Ukraine ta shiga ƙungiyar ta NATO. Zelensky ya ce tun daga farko burin Ukraine shine shiga ƙungiyar tsaro ta NATO domin samun tabbacin tsaro, amma wasu ƙawayen ƙasar Ukraine kama daga Amurka zuwa Turai ba su goyi bayan wannan hanyar ba. Don haka a yau Ukraine na neman tabbacin tsaro ne kai tsaye daga Amurka, irin na sashe na 5 na ƙungiyar NATO, da kuma tabbaci daga ƙasashen Turai, Kanada da kuma Japan. Ya ce wannan tabbacin tsaro wata hanya ce ta hana Rasha kaiwa wani sabon harin kan Ukraine a nan gaba. Don haka Zelensky a yanzu ya ajiye neman buƙatar shiga ƙungiyar NATO, a maimakon hakan yana neman tabbacin tsaro ne na kai tsaye daga Amurka, Tarayyar Turai, Kanada da kuma Japan. Abin tambayar a nan shine, wane irin tabbaci ne wannan? Zelensky ya kwatanta shi da sashe na 5 na ƙungiyar NATO, wanda ke magana kan haɗin gwiwar tsaro, wato idan aka kai hari ga memba ɗaya, duk mambobin NATO za su tashi tsaye wajen kai hari tare kan ƙasar da ta kai hari kan membar su. Wannan ne ainihin ma'anar sashe na 5 na ƙungiyar NATO, kuma irin wannan tabbaci ne Zelensky ke nema wa Ukraine. Wannan dai sassaucin matsaya ne idan aka kwatanta da matsayinsa a baya. Ku saurari abin da Zelensky ya faɗa a shekarun da suka gabata. Ya ce Ukraine ta shirya shiga ƙungiyar NATO fiye da yawancin ƙasashen Tarayyar Turai, kuma cewa shiga ƙungiyar ta NATO zai tabbatar da tsaro da kuma cikakken ikon ƙasar, har ma kundin tsarin mulkin Ukraine ya tanadi hakan. Abin tambayar a nan shine, shin me ya canza zuwa yanzu? Gaskiyar magana a nan ita ce, shiga ƙungiyar NATO ga Ukraine abu ne mai matuƙar wahala. Na farko, dole ne sai duka mambobin NATO sun amince da shigarta, kuma hakan ba tabbataccen abu ba ne ga Ukraine. Rahotanni na cewa akalla ƙasashe bakwai na NATO sun ƙi yarda da shigar Ukraine cikin ƙungiyar, ƙasashe kamar su Hungary, Slovakia, Belgium, Spain da kuma Slovenia. Ko Amurka ma kanta bata nuna cikakkiyar goyon baya ba. A fili tsohon shugaban ƙasar Joe Biden ya bar ƙofa a buɗe, amma bai ɗauki wani mataki mai ƙarfi kan lamarin ba. A ƙarƙashin shugaba Donald Trump kuwa an rufe kowace irin ƙofa. Shugaban ƙasar Amurka na yanzu Donald Trump ya bayyana matsayarsa a sarari. Ukraine ba za ta shiga ƙungiyar NATO ba. Wannan ne ya sa Zelensky ya yi wannan sauyin matsaya. Abin tambayar a nan ita ce, shin wannan zai tilasta wa Rasha ta dawo kan teburin sulhu? Ga abin da Kremlin take cewa. Batun shigar Ukraine cikin ƙungiyar NATO yana daga cikin ginshiƙin tattaunawar, kuma yana buƙatar tattaunawa ta musamman, ba a salon ihu da hayaniya ba. Wannan martani ne mai sanyi daga Rasha, wani lamari da ya sake tada tambayar shin me ke faruwa? Wannan dai na ɗaya daga cikin burukan yaƙin Rasha tun da farko, wato Ukraine ba za ta shiga cikin ƙungiyar NATO ba. Bayan shekaru 3, Zelensky ya amince da hakan. To amma me yasa Rasha ba ta yi wani farin ciki sosai ba game da hakan? Akwai dalilai guda biyu.
Na farko, wannan shine sassauci mafi ƙarancin haɗari ga Zelensky, domin akwai ƙudurin Amurka da ke buƙatar ya miƙa duka yankin Donbas, wato kusan gaba ɗaya gabashin Ukraine, ga ƙasar Rasha. Haka kuma akwai rage girman sojin Ukraine da sayar da albarkatun ƙasa. A taƙaice dai, a rage ƙarfin ƙasar zuwa wani yanayi mai rauni sosai. Idan aka kwatanta da waɗannan ƙudurori, janye batun NATO ba komai ba ne domin Zelensky, yana janye abin da bai samu ba ne tukunna, kuma wataƙila ma ba zai taɓa samu a nan kusa ba. Bugu da ƙari, wannan ba tayi ne da aka yi ba tare da sharaɗi ba. Zelensky ya nemi tabbacin tsaro a madadin haka, yarjejeniyar tsaron juna da Amurka wadda Majalisar Dattawan Amurka za ta amince da ita, yarjejeniyar da za ta wuce wa'adin mulkin Shugaba Donald Trump. Na biyu, halin da ake ciki a yanzu a fagen daga ya canza. A shekarar 2022, Rasha ba ta riƙe ko da kashi 20 cikin 100 na yankunan Ukraine ba, kuma ba ta da shugaban da ra'ayinsa ya zo ɗaya da nata a fadar White House. Amma a wannan shekarar ta 2025 tana da duka biyun. Don haka Rasha na iya son yin amfani da wannan dama. Don haka ita ma Rasha tana neman tabbaci, wato tabbacin cewa Ukraine ba za ta koma ga ƙasashen yamma ba. A taƙaice dai, ƙwarai sassaucin Zelensky yana da muhimmanci, amma wataƙila ba zai canza yanayin tattaunawar zaman lafiya sosai ba. Abin tambayar a nan shine, shin me ke faruwa da tattaunawar zaman lafiya? Yawancin abubuwa na faruwa ne a Berlin. A can ne Zelensky ya gana da jami'an Amurka a ranar Lahadi, wakilin Trump na musamman Steve Witkoff da kuma surukinsa Jared Kushner sun yi tattaunawar kusan awa 5. Jiya kuma Zelensky ya gana da shugabannin Turai. A baya dai shugabannin Turai sun goyi bayan tsauraran buƙatun Zelensky. Shin ko za su sauya a wannan karan? Wasu daga cikinsu na cewa yankin Donbas ba shi ne kaɗai burin Putin a ƙarshe ba. Idan ya samu Donbas, to hanya ta buɗe ta mamaye duka Ukraine. Sannan wasu yankuna ma suna cikin haɗari kamar yadda tarihi ya nuna. Ukraine da ƙawayenta na tsara shirin zaman lafiya a mataki na gaba. Za a gabatar da shi ga Rasha, sannan Moscow za ta yanke shawara. Tabbas Shugaba Vladimir Putin ba zai amince da yarjejeniya marar amfani sosai ba. Sassauci kan NATO kaɗai ba zai wani ɗaɗa shi da ƙasa ba. Akwai sauran manyan matsaloli kamar su yankunan Ukraine ba abu ne da za a tattauna a kansu ba. Putin na riƙe da kashi 88 cikin 100 na Donbas, kuma zai ci gaba da farautar sauran yankunan koda da yarjejeniya ko babu. Haka ma batun tabbacin tsaro, yarjejeniya mai ɗorewa na iya buɗe ƙofa ga sojojin Turai ko Amurka su shiga Ukraine, kuma wannan abu ne da Putin ba zai taɓa amincewa da shi ba. Don haka, ko da yake abu ne mai tsauri a faɗe shi, zaɓin Zelensky a bayyane yake, wato dole ne ya sassauta matsayarsa kan abin da ya riga ya rasa, ba wai abin da yake fatan samu ba. Za dai mu ga yadda tattaunawar za ta kaya a cikin makonnin nan. A wani labarin kuma, za mu tattauna ne game da harin da aka kai wa Yahudawa a birnin Sydney da ke Australia. Abin ya faru ne a wannan ranar Lahadin. An yi tsammanin ranar za ta kasance ne mai sanyi da salama. Gaɓar teku ta Bondi Beach da ke birnin Sydney ya cika maƙil da jama'a kamar yadda aka saba. Ɗaruruwan mutane sun taru domin jin daɗin hasken rana na lokacin hunturu. Da yamma wasu 'yan bindiga biyu suka buɗe wuta a bakin tekun. Manufarsu a nan ita ce su farmaki wani taron bikin Yahudawa da ke gudana a wajen. Sun harba sama da harsashe 100 cikin ƙasa da mintuna 10. A halin yanzu rahotanni sun nuna cewa kusan mutane 16 ne suka rasa rayukansu a wannan harin, kuma kimanin mutane 40 ne suka jikkata. Wannan shi ne mafi munin harin ta'addanci da ya taɓa faruwa a Australia. Ana alaƙanta wannan hari da ƙungiyar ISIS. Za mu tattauna dalilai na siyasa da ya lulluɓe wannan al'amari, amma da farko bari mu zayyana muku yadda abin ya faru. Ranar Lahadin nan da ta gabata ita ce rana ta farko ta Hanukkah, ɗaya daga cikin manyan bukukuwan mabiya addinin Yahudanci. Ana kiran ranar da bikin haske. Don yin murnar wannan rana, an shirya wani taro na musamman. Idan muka duba taswira, za ku ga Bondi Beach a ƙasa. A bayan gaɓar tekun akwai Arthur Park, inda aka shirya taron Yahudawan. Da misalin ƙarfe 5 dare na yamma na ranar Lahadi shirin ya fara. Mutane da dama suka fara shigowa yankin. Akwai kayan abinci, akwai wasanni da nishaɗi ga yara. Yanayi ne cike da farin ciki da walwala. Amma ba daɗe ba abubuwa suka rikide zuwa bala'i da tashin hankali. Da misalin ƙarfe 6:40 na yamma, wata mota mai launin azurfa ta shiga wurin ajiye motoci.
Mutane biyu riƙe da makamai suka fito daga motar, Sajid Akram ɗan shekara 40 da ɗansa Naveed Akram mai shekaru 24. Daga nan ne suka nufi wata gada kimanin mita 50 kacal daga taron Hanukkah. Daga nan ne suka buɗe wuta. Da aka ji ƙarar bindiga, mutane suka fara guduwa, ɗaruruwan harsashai ne suka afkawa jama'a. Mutane da dama sun jikkata. Shaidun gani da ido sun ce abin ya fi kama da atisayen harbi. Daga baya sai maharan suka rabu gida biyu. Mahaifin ya ƙetare gada ya nufi wurin shaƙatawa. A nan ne wani abin ban mamaki ya faru, wani mutum marar makami a hannunsa ya matsa kusa da maharbin, ya yi masa kwanton ɓauna, sannan ya cafke shi ta baya. Kana ya ƙwace bindigar daga hannunsa. Duka wannan ya faru ne cikin 'yan mintuna ƙalilan. Da misalin ƙarfe 6:47 na yamma, 'yan bindigar suka sake haɗuwa. Mahaifin ba shi da bindiga, don haka sai ya nemi wata mafaka a kan gadar, amma a wannan lokacin 'yan sanda sun riga sun iso. A yayin musanyar wuta, aka harbe mahaifin har lahira, shi kuma ɗan ya ci gaba da harbi har sai da harsashi ya same shi. Da misalin ƙarfe 6:50 na yamma aka kawo ƙarshen harin. An shafe mintuna 10 cif-cif na tsananin firgici da tashin hankali, mintuna 10 da Australia ba za ta taɓa mantawa da su ba. Da ƙarfe 8 na dare, 'yan sanda suka kai sumame gidan maharan. Da misalin ƙarfe 9:30 na dare sun bayyana lamarin a matsayin harin ta'addanci. A jiya Litinin kuma idanuwa suka koma kan Firaministan Australia Anthony Albanese. Ya ziyarci Bondi Beach domin nuna girmamawa ga waɗanda abin ya shafa, sannan ya yi jawabi ga mutanen ƙasarsa. Ya amince da cewa harin na da alaƙa da ƙin jinin Yahudawa, amma bai gabatar da takamaimiyar mafita ga al'amarin ba. A maimakon hakan ya yi alƙawarin tsaurara dokokin riƙe makamai a ƙasar. Ga abin da yake cewa.
What we saw yesterday was an act
Abin da muka gani jiya tsantsar ta'addanci ne, hari ne na nuna ƙin jinin Yahudawa. Harin da aka kai ranar farko ta Hanukkah, wanda ya shafi al'ummar Yahudawa, rana ce mai duhu a tarihin Australia, ranar da ya kamata ta kasance ranar haske. Gwamnati a shirye take ta ɗauki duk wani mataki da ya dace, ciki har da tsaurara dokokin riƙe bindiga. Tabbas ƙarin tsaro kan riƙe bindigogi abu ne wanda ya dace. A wannan lamari, ɗaya daga cikin maharan yana da lasisin bindiga kuma yana da bindigogi har guda shida. Don haka tattaunawa kan bindiga na da matuƙar muhimmanci a nan. Amma gaskiyar a nan ita ce Australia na daga cikin ƙasashen da ke da mafi tsauraran dokoki kan riƙe bindigogi a duniya, kuma bata fuskanci wani hari na kisan gilla kan fararen hula ba tsawon shekaru kusan 30. Wannan ne ya haifar da tambayar cewa shin bindigogi ne matsalar ko kuwa aƙida? Ƙiyayyar Yahudawa ta ƙaru sosai a Australia, musamman bayan harin Hamas kan Isra'ila. Daga watan Satumbar shekarar 2024 zuwa Satumbar 2025, an rawaito hare-hare sama da 1,600, wato wajen sau uku fiye da da. Yahudawa 'yan Australia na fuskantar barazana daga ɓangarori uku. Akwai 'yan gwagwarmayar sabuwar Nazi, sannan akwai masu tsatstsauran ra'ayi da ke ɗora laifin yaƙin Isra'ila a kan dukkan Yahudawa, sai kuma ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi da ke son hallaka duk wani ɗan Isra'ila ko Bayahude. Al'ummar Yahudawa sun ce Firaminista Albanese ya yi watsi da waɗannan barazana, kuma sakacinsa ne ya kai ga abin da ya faru a ranar Lahadi. Har ila yau Isra'ila ta soki lamarin. Firaminista Benjamin Netanyahu ya ce ya riga ya gargaɗi Australia game da yiwuwar irin wannan hari. Ya danganta ƙiyayyar Yahudawa da batun amincewa da ƙasar Falasɗinu. Amma a zahirin gaskiya, fiye da kashi biyu cikin uku na ƙasashen duniya sun riga sun amince da kafa ƙasar Falasɗinu. Shin duka waɗannan ƙasashe suna nuna ƙiyayya ga Yahudawa ne? Babu shakka Albanese ya yi kuskure, amma kuskurensa ba shi ne batun amincewa da kafa ƙasar Falasɗinu ba. 'Yan sanda sun gano na'urar fashewa a motar maharan da kuma tutocin ƙungiyar IS, kuma an binciki Naveed Akram a shekarar 2019 kan yiwuwar alaƙarsa da ISIS, amma a lokacin an ce ba shi da wata barazana. Bayan shekaru 6 sai ga shi ya aikata wannan hari. Wannan ya tayar da fushin al'umma sosai, amma yana da muhimmanci a tattauna lamarin cikin hikima. Za ku iya yarda cewa ƙiyayyar Yahudawa na ƙaruwa, haka kuma za a iya nuna barazanar masu tsatstsauran ra'ayin addini, duka wannan gaskiya ne, amma abin da ba za a yi ba shi ne yaƙar ƙiyayya da ƙiyayya. Alal misali, ana cin zarafin Musulmin Australia a kafafen sada zumunta saboda wannan hari, amma a zahirin gaskiya mutumin da ya ƙwace bindigar ɗaya daga cikin maharan shi ma Musulmi ne, kuma sunansa Ahmad Al-Ahmad, ɗa ne ga wasu 'yan gudun hijira daga Siriya.
Kuma shi ma ya jikkata a wannan harin. Don haka wannan saƙo ne ga kowa, ga gwamnatoci, kada ku fifita siyasa da daɗin baki fiye da tsaro. Ga ɗaiɗaikun mutane kuma, kada ku bar ta'addanci ya nasara a kan ku. Don haka za mu ci gaba da bibiyar wannan labarin, domin har yanzu Navid yana hannun 'yan sanda. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.